Wata sabuwa, wata sabuwa daga Niger can wajen CNSP. An tara wasu mutanen ƙauye da ake ce ma garin Taza, an ce musu su biya bodo don a gina musu likitoci da makarantu da kuma rijiyoyi, sannan a gina musu aiki. Wannan ƙauye da ake ce ma Taza, an ce an tambaye su miliyan 120 na diya ta ƙasa da haƙƙi ne 'yan ƙasa yake biya. Menene bodo? Bodo wasu kuɗi ne tara da duk ɗan Nijar, tun da aka tsira Nijar, Faransa ta zo ta tsara wannan tsari. Duk ɗan Nijar akwai kuɗin da zai dinga biya duk shekara. In gida akwai mutum 10 su biya, in mutum 20 ne, in mutum 30, wani gida jikka 20, wani 30, wani 40, wani 50. Da wannan kuɗin Faransa ta tsara, sai a cira muku takarda, sai ku kawo kuɗi. Wannan kuɗin su za a dinga gina muku makarantu da likitoci da asibitoci. Tabbacin cewar arzikin Nijar ba na Nijar bane, ba na 'yan Nijar bane, na Faransa ne. Gashi magana ta tabbata. Wani abun kunya, abun takaici, Allah wadda na kai lalaci. Kai, in ba ku iya mulkin nan, ku sabka da Allah muku ta ku nemo wanda za ku nema ku ba su mulkin. Kun zo kun mun magana, kun ce ƙasar nan akwai arziki, arzikin nan na 'yan Nijar ne, uranium, man fetur, zinariya, charbon, duk abin da ke ciki. Wannan arziki da kuka ce na 'yan Nijar, shin ƙarya ce ake yi, ba mu da arzikin koko dai akwai shi? To in akwai shi, menene na kirkiro wani sabon tsari ko kuma tsarin da Faransa muke a kansa na cewar wai bodo shine wanda za a zo a tara mutane, a tara sarakai, wai a tara masu garuruwa da sarakai? Abun kunya, abun takaici, abun alawade. Wai ana ce musu sai sun kawo wannan bodo in kowane mutum ya je ya nuna ma talakawansa su kawo wannan kuɗin. In an kawo wannan kuɗin, sannan a zo a gina masa likita da rijiya da makarantu da wasu hanyoyi. To in haka ne, menene magana arzikin man fetur da uranium da zinariya da ke a Niger? Yaudarar mu ce ake. Ba mu da arzikin abin da Turawan suka gayi, ba mu da arzikin, mu talakawa ne. Arzikin ba namu bane, na Faransa ne da America. Shi yasa mu dole ga diya mu ne, diya ga bono ne za a biyan Niger, za a zawa a gina Niger, a gina hanyoyi, a gina makarantu. Kadi ba mun wata magana ta abun kunya, abun takaici, abun alawadi. Ibrahim Traore yana tara Burkinawa, yana ce musu zinariyar Burkina ta in Burkina ce, dole sai sun tono zinariya don su gina Burkina, su gina Burkinawa. Ba wani mutum da zai aza musu wata doka wadda za su ci gaba da tsayawa akan wannan doka. Su sun janye wannan magana, habba sun fara tono zinariya, suna ajiyewa a bankunan su, a gidajen su, a aje wanda za a ma Burkina aiki, kuma an tono ta ana ma Burkina aiki. Ke mu abin takaici, abin Allah wadai, mu arziki namu yana nan an aje ma Turawa, an zo ana tara talakawa da sarakai da masu garuruwa, wai sai sun biya bodo, sai dan ƙasa ya biya tara na zaman ƙasar da za kai. Wasu ƙasashe ma da muke ba mu biyan tara, ba mu biyan diya komi. Mu ana tara ƙasashen mu, ana cewa talakawa sai sun biya tara, sai sun biya diya, sannan a gina musu ƙasa. Wannan wani irin tsari ne ake? Wannan irin tsarin banza ne, tsarin wayi. Wannan tsarin shine wanda Faransa ta hauda mu, shine tsarin da muke a kansa, wanda Faransa ce ta hauda 'yan siyasa, 'yan siyasa suka zo suna aiki a kan shi. Sai an biya tax, sai an biya dédouanement, sai an biya tara, sai an biya sarkin daji. Duka wannan eaux et forêts, in ka sare ice amma tara, in kai wani ne. Tsari ne da Faransa ta kamu. Mun ce ba a canza komi ba, ba a canza tsari ba, ana nan gidan jiya noman goje. An dawo ana kalubalanta mu, ana nuna mu a'a, haka ne ake gina kasa. Shi magana arzikin uranium da man fetur da zinariya da Faransa ta ce ka a tono sai lokacin da ta ga dama, ko na ɗiyanta ne da jikokinta. Wannan magana ta tabbata kenan, gaskiya ne. Wani irin abin takaici ne, abin Allah waje wannan. Ina ne kuke so mu sa rayuwar mu? In ba ku iya mulkin nan, da Allah ku dai ku kawo rashin uwaran shi, za ku ba ƙasar ta ɗauki ƙasar da Allah mai tabauta. Kuna cin amana mutane, kuna cin amana al'umma. Kawai aka zo aka yi magana, kowane mutum ya taso, a ba haka nan bane, sai kun yi uzuri, sai an yi haƙuri. Mu da kasan mu da arzikin kasan mu, wasu maciyata sun tare, sun aza muku ka'idodi, sai ku dawo kuma mu kuna yaudarar mu, kuna ce mu a sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, kuma alhali cin amana ne wannan, ba komi ba. Na rantse da Allah, duk wanda yake da sa hannu game da cin amanar mu, Allah kakka bar shi. Wannan cin amana da ake mutane ya isa, yayi yawa. Wani irin yaudara ne wannan, abin takaici, abin Allah. Da sai ya tayi abin da zaka fara gamuwa da shi, labarin Niger labarin takaici ne da na ban haushi, ba wani abin ƙwarai da zaka fara gamuwa da shi.
Ana nan wasu ƙasashe sun fara gina gidaje, a gina gida a ba ɗan ƙasa ya zo ya zauna. Ana kiran mutane, in baka da magani a baka magani kyauta, kana rashin laya, likitoci, karatu kyauta. Wasu ƙasashe har an fara yin karatu kyauta, ba za ka ba da kodala ba, sai ma an ɗauki kuɗi an baka. In gurgu ne kai a baka kuɗi, in makaho ne kai a baka kuɗi, in kuturu ne kai a baka kuɗi, in mai laya ne kai za a yi yanda za a yi ka samu wani aiki. A'a, mu muna nan bisa tsarin zalunci, tsarin fir'aunanci. Dole arzikin dai Faransa na Faransa ne, mu ba wani magana wannan arziki. Ana maida mu mahaukata, ba mu san abin da muke ba. Wannan yaudara ne da cin amana. Wannan ban mu yarda da shi ba. Wannan tsarin abun kunya ne, kuma abin Allah waje a zo a tara masu garuruwa ana musu lissafin wai sai sun biya bodo sannan za a gina musu rijiyoyi da likitoci da komi. Shi arzikin uranium da na man fetur da na zinariya, wa aka aje mashi? Wa aka aje mashi? Wa na wane ne kina? Na Faransa ne? Da wani dalili za mu zama cikin talauci da yunwa? Traoré haka ya gaya ma Burkinawa. Duk inda zama ce ma Burkinawa ga abin da ke da kwai, babu hujja da dalili da za mu zama cikin talauci muna da arziki. Mu namu sai dai ku zo ku tara mu, kuna mu kuwa banza, kuna mu wuru wuru da idanu. A mu biya bodo, a mu bi doka, a mu haɗa kanmu, ƙasa sai da haɗin kai za a zama laya. Wasu na can suna ƙirƙirin gina ƙasa su, mu muna nan ana mu shirme kawai. In za ku gyara, ku gyara. In ba za ku gyara ba, dan Allah ku sauka daga mulkin nan, ku kawo wanda za ku kawo. A yi ta juyi, a yi ta zama cikin mulkin mallakan ne, a zanna cikin talaucin nan har mutuwa za ta ƙare. Ba shi kenan ba.